قرأت سيرة النبي رسول الله الأعربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
باسمك ربي العظيم إلهي القادر الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسول الله وعلى آل بيته وأصحابه وعلى من تمسك بهديهم إلى يوم اللقاء بالله. Amma ba'adu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwan naku dai Dr. Sharif Alkanawi cikin wannan shiri namu mai albarka, Annabar Rahma. Shiri ne da yake zuwa muku, yake binciko da bankaɗo darsa daga cikin rayuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, don haskawa duniya yaya shugabanmu ya tafi, yaya shugabanmu kuma ya rayuwa, don mu ma mu koya mai iktibasi daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda darasinmu na baya gabata, mun zo gurare da muke ta bayyana rayuwa ta sallallahu alaihi wasallam da rayuwar jama'arsa, yanda aka taso, dan da wannan ne za mu gano haske da walwali da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi cikin wannan rayuwa tamu. Saboda haka jama'a, sai a biyo mu don jin yaya ta ci gaba da kasancewa.
قرأت سيرة النبي رسول الله الأعربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Ana nan, ana nan, kafin ka ce mai sai ga lokacin haihuwar baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifinsa da mahaifiyarsa Amina. Kafin ka ce menene, lokacin aure ya zo. Mahaifin manzan Allah Abdullah da mahaifiyarsa Amina sun ga junansu kuma suna buƙatar za su yi aure. Wannan ta sa manya suka shiga cikin lamarin, aka ce to a ɗaura aure. Dan uwa, a nan akwai wani mawkif da ya kamata mu kalla. Tun da ake lamarin manzan Allah ba a taɓa cewa la ta sa albarka ba wajen ɗaura auren iyayensa, wajen raɗa sunan iyayensa, wajen raɗa sunansa, wajen neman aurensa shi ma. Duk kaga lokacin musulunci bai zo ba, amma duk a wani lokacin ba a taɓa cewa la ta sa albarka, mana ta sa albarka, hubal a taimako a ka ɗauki, ba a taɓa ba. Aka zo wajen tsara auren nasu ma shi kan suka ce godiya ta tabbata ga Allah da ya halicce mu. Ya halicce mu Allah? Aka ce shi ya ba mu dama muka zo muka haɗa, za mu ɗaura auren wance da wani. Aka haɗa aka yi aure. Wannan ta sa cikin wata 6n da manzon Allah yana ciki, mahaifinsa tafiya ta kama shi ya tafi yankin Madina, wanda za mu zo mu ji a nan gaba. Manzon Allah a Madina yana da dangi, yana da 'yan uwa, har ma yana kai musu ziyara kafin lokacin da ya gama yin hijira. Ya san yana da dangi a can. Wannan ta sa Abdullah mahaifin manzon Allah ya yi tafiya can, kuma ciwon ajali ya kama sa. Ƙarshe dai sai dawowa aka yi da taguwarsa cewa rashin lafiya ta kama sa, kuma ga rasuwa ta kama shi a can. Ana nan cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama maraya kenan. To haka a hankali, a hankali, a hankali rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta taso. Kuma kan mu manta, wannan fa zababban Allah ne da shi da kansa yake cewa inna Allah azza wa jalla dafani ko dafa kinanata min waladi Isma'il, wasdafa quraishan min kinanata, wasdafa min quraishin bani Hashim, wasdafani min bani Hashim. Yace Allah ya zaɓi Kinana daga cikin 'ya'yan jikokin gidan Annabi Ismail, ya zaɓi kuma Kinanan, ya zaɓi musu Quraishu a cikin su gidajen. A cikin gidajen duka Quraish sai ya zaɓi Banu Hashim. Ni kuma a cikin gidan Banu Hashim sai ya zaɓe ni, ni ne daga cikin jikokin Banu Hashim. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso. To wannan shine fa. Amma ka duba ka gani, har ta mahaifi ba a ba masa ya rayu da shi ko ya taba ganin sa ba. Sai ka auna ka gani, kai maraya ya ka taso, baka taba ganin mahaifinka ba, sai ka kamar kai duk aka tsana. Wani ya zo gefe ya zauna, dan kuɗi kawai mutum zai rasa sai yayi surutu. Kaga mutum yayi sati 2 bai samu, jarabta ce ta Ubangiji, mutum ya sati 2 bai samu ₦100 ba, ya zauna ya tagumi ya jigum can, ka ce billahi allazi samma aka mun alqur'anin Allah samma aka mun. To kowa hankalin sa ya tashi a unguwar, saboda me? An taba sa. Shi wannan ba iya samun kadai ba, za mu zo mu ji har kiwo manzo Allah ya dinga ana bashi kararet akan yan kuɗaɗe yan ƙanana, manzo Allah ya karɓa. Kaga yayi haƙuri da talauci, yayi haƙuri da mareci, yayi haƙuri da rashin masu sansa a wannan lokacin. Haka aka dinga masa azaba iri-iri, za mu zo za mu ji ta. To duk wannan yana nuna maka duk inda ka shiga yanayi, duk inda ka shiga cakusa, to kallo za ka yi kaga kai wa kake koyi da shi, manzon Allah. To in kuɗi ne baka da shi, yaya rayuwarsa ta taso? Ba shi da kuɗi. In Matsatsi ne ya shiga, wani irin matsatsi ne bai shiga ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin matsatsin da bai shiga ba. An takura sa, an cizguna ma abokanansa. Duk wanda ma yana son sa sai an ga ya daina dariya tukuna. Duk wanda ga yana son sa sai ya gudu ce kanshi, ya bar gidansa, ya bar iyali, ya bar gida. Wani irin rayuwa ce wannan? Kai baka taba shiga irin wannan rayuwar ba, akramaka Allah. To sai ka duba ga ta manzon Allah, sai ga ashe taka kai yau cikin sauƙi kake zaune. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
To haka suka rayu. Yanzu ga tarihi daga bakin Abdullahi dan Ja'far, yake cewa lamma wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qadimat Halimatu bint al-Harith. Sanda aka haifi manzon Allah, sai ga Halima yar gidan Harisu, ita ce Sa'adiyya, domin Sa'adiyya kabila ce ta Sa'ad ibn Bakar, wadda sai yasa ake cewa Sa'adiyya 'yan gidansu Sa'ad kenan. Duk zuri'a gidan sai ya ce musu 'ya'yan gidan Sa'ad. To sai ga sun shigo gari. A fi niswatin min bani Sa'ad bin Bakar, daga cikin waɗannan mata daga cikin wannan kabila tasu ta Sa'adu ibn Bakar, sun shahara da reno. Suka shigo, to mun taho karɓar reno. Suna dubawa, suna dubawa. Tun da ta fito tana cikin sahun farko, amma har aka ƙara so gari tana kusan sahun baya, saboda wannan jaki na tarangel da yana ta fama ya ƙiƙar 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 ƙiƙar, duk kowa ya gaba. Sai zamana an rintuma an shiga gari, kuma ita ta shigo daga baya. Kowa ya je aka kama position, an samu aikin yi, to ita kuma bata samu ba. Halimatu Sadiya ta ce wallahi in ban da kan in sha kunya, an runtumo da ni a ayari kuma an koma da ni na rako mata, da ba zan karɓi manzan Allah ba. Ta ce na je gidan aka ce min gashi maraya ne. Na ce maraya? Ka ce eh. Na ce to. Ta ce bari dai in je in duba. Ta fita ta duba, ta duba, abin yaƙi. Ashe ita ce Allah ya nufa da ya bata wannan albarka ta riƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akaramaka Allahu, a wannan lokaci uba shi yake bada kuɗin reno in yaro ya kuɓulɓul. Kaka ba abin da yake in ba ya san barka ba, sai ya taya, tunda ɗan shi ne ya je, dama shi ya haihu kuma shi ya bada yaron, shi kuma sai dai ya taya. To ita a wani lokacin sai dai uwa ce ta ɗauko mata yaron ta ce gashi. Kaga ba ta tsammanin za ta samu wani kayan alacin da aka saba samu. Ta rintuma, ta rintuma, ta gaba ta samu, kawai ta da ta ce bari in ɗauka kar abin dariya, ce an zo babu ciniki, mun tafi ba riba. Ta ɗauke shi ta ce akara makallahu. Daga sannan ta gano cewa Allah ya ka albarka, ai lamari ya buɗe. Ta ce muna juya da naji na zagori jakina, ni da na samu in ji shi ƙiƙar ƙiƙar, ina tafiya ina sa masa ɗan zabura, sai in ji dan na da ke haƙarƙari, na ji abu ya miƙe zumbur. Ta ce inda ka san an masa allura fir, sai a ga kikif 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 ta wuce wannan. A'a, Sa'adiya ce, jakin nan naki ne? Shi ne malam. Ta rintuma fafar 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 ta wuce wannan. A ce a Sa'adiya ce akan jaki? Eh. Kuma jakin ne haka? Eh. Kistata kenan, kistata ya samu kafureto lafiyayye, an mai sabis. Kafin ka ce mai ta riga kowa zuwa gida. Tana shiga gida ta san ta bar jemammun akuyoyi, sai ta ga akuyoyi sun miƙe, hantsa ta cika da nono a tatsa a bawa wannan jariri mai albarka da aka zo da shi. Ta kwa tatsa ta bada. Tun anan ta ga gida ya cancanza, ta ga yanayi komai lafiya lau. Ta tambayi mijin me ya faru, ya ce a'a, yau gashi nan gida, ni ma ga abin da nake gani, ni ma ban san me ya faru ba. Ana nan, ana nan, ana nan, ana kiwo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya kawo mana durus da ibar daga rayuwar da muka fuskanta cikin rayuwar annabi a wannan gida mai albarka. Sai dai ina son in haɗa mana rayuwar da ya yi a gidan shi, a gidan nata, da kuma wani abu da ya faru, hadisatu shikka sadar, abin da ya faru wajen tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga sannan aka waiga gadon bayan manzon Allah aka sa masa hatimi na annabta. A wannan lokacin me ya faru? Rannan annabi ya fara tasowa gidanta, har ya ma iya ya fita ya yi kiwo tare da 'ya'yan cikin gida, 'ya'yan garin da aka zo da su. Ya ce hadisi yana cikin Sunan Darimi, yana cikin Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal, yana cikin Musnad na Imamu Abi Ya'la al-Musili. Annabi ya ce rannan mun taso ni da ɗan uwana na gida mun tafi kiwo, mun shiga sai na tuno ai ba mu karɓi guzurin da za mu ci abinci ba kuma in kiwo ya nisa.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Yaro, je ka ɗauko mana abincinmu. Ya ce yaro ya kama hanya tafi, ni kuma sai na zauna. Ya ce mamakin Allah, ina zaune sai na ga wasu tsuntsaye. A lokacin manzo Allah ya siffanta musu da tsuntsaye dan bai san waɗannan abubuwa ba da wannan. Ya ce sai na ga wasu abubuwa kamar tsuntsaye fur da fuka-fiki sun sauka. Tun anan zaka ga jarumta irin ta manzon Allah. Ni dai ban sani ba ko ku, amma ni in ni na ga abu ya sauka daga sama far yayo kaina, to in dai ba to tunda a lokacin ma ba qul huwallahu, babu Allahu la ilaha illa huwa, kaga sai dai kafa mai na ci ban baki ba kenan, ko kuma ka so mahidi a yayyafa maka ruwa ka zanan jama'a da abin da zai faru ya gama faruwa a zo a ganka. Manzo Allah ce sai na zuba musu ido, suka zo aka ce a huwa huwa shine wannan ɗayan, sai ce shine na'am. Ya ce naji an ce ni ne, aka ce ni ne. Sai suka kama ni, ya ce fa aka zani, suka kama ni, fafta dara ni, suka kwantar da ni. Ya ce aka tsaga cikina, ina ji ina gani. Ka ji operation ɗin farko, lafiyayyen operation. Ya ce aka ɓarke ni ina gani, aka ɗebo wancan, a ɗebi wancan, a duba wancan, a duba wancan, ce sai aka ciro zuciyata. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga zuciya ido da ido ta mutum. Shi yasa in ka tuno zaka ga hikima da science da ke cikin maganarsa da ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka. Yo ai ya ganta, ya santa. Ce akwai wata tsoka, in ta gyara mutum ya gyaru, in ta ɓaci mutum ya ɓaci. Sai ce ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Jama'a ana nan ce aka ɓarke jiki, ya ce sai suka tsaga zuciyar ma. To akwai abin da jama'a ba su fuskanta ba wani lokacin. In aka ce an tsage zuciyar manzon Allah, an cire rabon shedan, sai wani ya ce to ya za a ce rabon shedan a jikin manzon Allah? Duk sanda ranka ya ɓaci, malaman science kuna jina, duk sanda ran mutum ya ɓaci, akwai gun da ventricles ɗin jikin jijiyar mutum yana harba jini, to zai dinga harba da gudu. Kuma akwai gun da yake riƙe jini har ya duhu, ya yi loko a gurin. Duk sanda ranka ya ɓaci, wannan gurin ne zaka je yana tiriri, yana tiriri. To wannan gun suka kwakwale jinin, aka wanke shi, har Jibril alaihi salam, don kisosi sun bayyana sunan cewa Jibril ne wannan aiki, ce haza hazzu shaitani mink, wannan shine rabon shaitan a jikinka, cire shi, wullar da shi. Aka wanke. Mazala ce suka wanke ni, ya ce itini bi ma'i saljin, kawo man ruwan kankara, kawo man ruwan sanyi, kawo nutsuwa, itini bisikina, itini bisakina, kawo nutsuwa. Aka sa, ya ce suka wanke ta tas, na gani ragowar gun da aka yi operation, jini ya taba cikin, aka wanke shi, aka wanke tas, ya ce aka maida mu ita.
قرأت سيرة النبي رسول الله الأعربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Sai dai a yanzu ƙoƙari za mu kuma sai mu karanta tambayoyin da kuka aiko, mu ji su, mu kuma ji ina suka nufa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai dai a ci gaba da mana haƙurin cewa tambayoyin nan ba kowanne ba ne za mu dinga samun damar karanta shi a kowane sati, domin tambayoyin suna da yawa, amma dai za mu dinga kwatanta iyakar bakin ƙoƙarinmu. Mai tambaya ta farko a nan yana cewa, wato sallah muka yi da liman, ni na zo a raka'a ƙarshe, na samu cikakkiyar raka'a ƙwaya ɗaya, sai da aka yi sallama sai ta bayyana gare ni cewa ashe shi liman ɗin raka'a ma biyar yayi, kuma raka'a huɗu ya kamata a ci an yi. To yanzu ni wadda na samu, tunda ita ce ta ƙarin da yayi, na samu raka'a kenan ko ban samu ba? A ɗan uwa, ko shakka babu baka samu raka'a ba, domin wadda kai shi liman a matsayin babu ce. Mazala kuma cewa inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bihi, shi an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Shi liman din yayi raka'a huɗu, su ne halattattu kuma sun cika. Wannan da ya ƙari ce wurgar da ita shi zai yi, kuma yayi sajjadu bayan sallama na wannan ƙari da yayi. To kaga in haka ne matsayin babu ce kenan. To kai kuma liman kake bi, to ka bi shi a zero. Ka abin da zaka tashi shine ka samu falalar jam'i, zaka tashi ka jam'i. Allah tabaraka ta'ala taimake mu. To ga wani bawan Allah shi ma kuma ya ce, menene hukuncin talla ne a cikin musulunci? Ko shakka babu talla a musulunci halal ne, amma na fuskanci tambayar shine na nufin talla ga mata, 'ya'ya mata. To 'ya'ya mata idan an samu kuɓutar abin da zai zunguri shari'a, shi ma tallan ya halatta. Kamar misali ya zamana idan za ta yi tallan, an kiyaye mutuncin sutura, an kiyaye mutuncin al'ada, an kiyaye mutuncin addini, bata fito ta tabarruji ba, bata zunguri musulunci ba, bata zunguri shari'a ba, wannan talla ya halatta.
Kaga mu kuma yanzu galiban tallan da ake ɗorawa zagaye ake yi, ana sai da mutunci, ana saka hijabin ma da suke sa irin na karuwan nan, la ilaha illallah. To a taƙaice dai, in dai an samu talla ya kuɓuta daga waɗannan, talla ya halatta ko ga namiji ko ga mace, kowa an halatta masa ya sana'a. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
باسمك ربي العظيم إلهي القادر الحكيم، صل على خير الأنام محمد زين العربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
وآله وصحبه ومن سار في حبه، فزد أنت في حبه ولو أنت في مغربي.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
إني أحب صاحبي أحمد صاحب الآدب، أجول في كل طلبي في نيله هذا النبي.